Magana duka dai an riga da an faɗa, amma nawa word of encouragement ne. Sa himma, mu riƙa yin abun da ya dace. Don sabili da duk abun da mutum yake yi, kar wani ya zo ya shiga ya zo ya ruɗe ka. Don sabili duk abun da ka tsaya, duk wahalan da ka sha shekara da shekaru kana zane, wani zai zo ya ruɗe ka dan minti kaɗan ya zo ya rinjaye ka. Kai ba nan ba, kai ka bar nan, kai baka isa can ba, kaga kai ne kake cikin wahala. So duk abun da za a yi, mu yi haƙuri, mu jure, mu ga mu samu sakamakon tafiyar da muke yi.
Na zonal, vice chairman na zonal, babanmu dattijon arziki Isa Bagalti, da ya ɗauko state exco nashi ya zo suka duba wannan office ɗin. Duk da na tura mishi a WhatsApp, ya ce shi yana so ya gani da idon shi, kuma ya zo ya gani. Kuma aiki a cikin wanda muke yi har yanzu ba mu zo filin kashe kuɗi ba, muna kan aiki ne. Dan akwai billboard da ledan billboard ɗin da ƙarfen kawai zai ci 500,000. Shi ne yanzu babban aikin da yake gaban mu kuma za mu yi. Akwai solar na wuta ma, street light da mu ɗora guda ɗaya saboda ya zama security, duk da za mu sa mai gadi. To kun gani dai wannan aikin dai muna yi kuma muna kan yi. Abin da yasa a yau ɗin nan ƙarfe 4, da kun zo ƙarfe 4 da ku ga matasan da za mu tara ana. Muna da meeting a yau ɗin nan a wannan wurin 4 o'clock, saboda mu ƙara gaya wa mutane wannan abun duka ƙarya ne. Wanda muke tafiyan da su da suka ƙara komawa suka ce wai tafiyan ba ta da kyau saboda mai abincin su ya ƙare a wurin. To mu kuma akwai abincin mu a wurin, kuma akwai abincin da za mu kawo mutanen mu, shi yasa muke wurin. Da wannan propaganda banza ne, ba za mu ɗauka ba.
To gashi mun zo garin Loko duba ofis, ko akwai jawabin da za ka yi kaɗan, ranka daɗe?
Jawabi na da farkon fari, ina godewa Allah. Ina godewa shi wannan matashi mai suna Gambo PA. Abinda ya yi da ko da matasanmu na Adamawa na APC za su yi haka gaba ɗaya, da ba mu da problem.
Kuma muna gode matasan Loko, domin ba tun ba shi goyon baya haka ba, wannan aikin ba zai yi ba. Ganin wannan dattabai, matasa, mata na wannan gari Loko suna goyon bayansa, suna alfahari da shi, kuma muna goyon bayansa, muna alfahari da shi. Kuma insha Allah wannan sako zai isa ga shugabanninmu da shi state chairman Barista Idris.